Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wasu gagarumin cikakkun rahotanni da dai zakwakuran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suke samu a sassan ƙasar daban-daban gurin kama wasu 'yan tada kayan baya, tare kuma da kama waɗanda suke yunkurin fasa kauri da kuma kashe wasu 'yan tada kayan baya, tare kuma da kwato wasu muggan makamai. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wani rahoto irin yadda ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko CEDEAO, suka dai bayyana akan cewa za su mai gurbin Nijar da Mali da Burkina Faso a cikin ƙungiyar tasu, sakamakon ficewar da suka yi daga cikin ƙungiyar, wanda kuma har kawo yanzu dai sun ki amincewa su dawo cikin ƙungiyar. Amma ga masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna dai da 'yar tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan Nijar da Mali da Burkina Faso da su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS, ko kuma a'a, kuna ganin kawai tunda sun fice gwara kawai su ci gaba da zaman su a cikin ƙungiyar ta AES tunda can ya fi alkhairi? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, da dai mu sauraro ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara kai tsaye daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Bari dai mu fara da yankin Gaya, inda hukumar kwastam da Brigade ta Kogi suka ɗauki kwakwaran mataki kan safarar kayan guba da haramtattun kayayyaki. Jami'ai daga ofishin kwastam na Gaya da ke samun goyon bayan Brigade sun yi wani babban kame na haramtattun kayayyaki a ranar Alhamis 9 ga watan Oktoba shekara ta 2025. Aikin ya haifar da tartsatsin ƙwallo guda 37 na hemp na India, wato wiwi kenan, wanda yake da nauyin kilogiram 67.7, sai kuma alluran diazepam D5 guda 37,700 da gwangwani guda 77 na farin mercury, wani sinadari mai guba wanda ma'aikatar muhalli ke tsara shigo da shi, wato wani wanda suke amfani da shi don cutar da al'umma. An kiyasta jimillar kamun na sefa France na wasu makudan kuɗi wanda akalla za su kai miliyan 70 na mercury ɗin. Waɗannan abubuwa, a cewar hukumomin, suna ƙara kuzarin shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, aikata miyagun laifuka da kuma gurɓacewar muhalli. Hukumar kwastam ta Gaya ta jaddada aniyarta na ci gaba da yaƙi da zamba da safarar miyagun ƙwayoyi akan iyakokin ƙasar. Sannan kuma haka zalika dai Operation Yarda su ma sun samu wasu gagarumin nasara ne a wani yanki na Kunni, da dai suka samu wasu gagarumin nasara akan wasu 'yan tada kayan baya waɗanda dai suke yunkurin ganin sun kai wani mummunar farmaki wani ƙauye. Jami'an zakwakuran sojojin ƙasar ta Nijar da sun samu nasarar tafke su. Haka zalika jami'an jandarma su ma dai sun samu nasarar kama wasu 'yan tada kayan baya. Sai dai kuma sojojin ƙasar ta Nijar na FAN a yankin na Tilaberi sun samu nasarar kashe wasu 'yan tada kayan baya da kuma tarwatsa sansaninsu, tare kuma da kuɓutar da wasu mutane da 'yan tada kayan bayan suka yi garkuwa da su, wanda a halin da ke ciki da yanzu dai ana shirye-shiryen miƙa su ne ga ɗaukacin iyalansu. Tabbas sojojin Nijar ɗin suna iya bakin ƙoƙarin su domin tabbatar da wadatacciyar ingantacciyar zaman lafiya a yankin na Sahel. Domin in ba ku manta ba dai, a cikin 'yan kwanakin nan ne dai shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya samar da wasu ingantattun makamai wanda za su ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankin na Sahel da kuma ƙasar ta Burkina Faso, wanda hakan ke ƙara nuna irin ƙoƙari da sojojin ke yi domin tabbatar da zaman lafiya. Ba kuma tafi a ranar 10 ne dai ga watan Oktoba shugaban ƙasar Kaftin Ibrahim Traore a hukumance ya mika tarin makamai ga ministan tsaro ta harkokin tsohon sojoji MDAC Brigadier Janar Celestin Simpore. Wannan kayan aiki, wanda aka yi niyya don ƙarfafa ƙarfin aiki na rundunar sojojin Faransa FAN, musamman ma bataliyar ƙungiyar da Rapid Intervention Battalion da Battalion Rapid Intervention Battalion, sun hada da bindigogi masu safara kansu, masu harbin turmi da motoci masu silke da kuma manyan bindigogi da motocin sufuri. Har ila yau kayan aikin sun hada da na'urorin harba roka masu yawa masu iya harba nauyukan na'urori iri daban-daban don samar da wutar lantarki mai yawa da sassaucin dabara a fagen, da kuma wasu abubuwa da dama da wasu motocin yaƙi banda masu silke da tankuna da wasu bindigu da dai abubuwa da dama da shugaban ƙasar Kaftin Ibrahim Traore ya samar domin ƙara ingantaccen tsaro, wanda kuma wannan kayan an ce tabbas za a ba ma wasu daga cikin sojojin na a iya domin ƙara tabbatar da ingantaccen tsaro.
Bari kuma mu koma can ƙungiyar ta ECOWAS, inda ECOWAS ta bayyana kan cewa za ta cike gibin da ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso suka haifar. Majalisar Ministocin Ƙungiyar Ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS ta gudanar da wani taro a Abuja don tattaunawa kan yadda za ta cike gibin da ƙasashen Sahel uku na Nijar da Mali da Burkina Faso suka bayar a cikin wannan haɗaka, lamarin da ke nufin maye gurbinsu a cikin zauren majalisar gudanarwa a wannan ƙungiya ta ECOWAS. A farkon wannan shekara ne, in ba ku manta ba, ƙasashen guda uku da dukkaninsu sojoji ke mulka suka kammala ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS a hukumance, bayan shafe shekara guda ana ƙoƙarin mayar da su cikin haɗakar, amma abin ya ci tara. Sai da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta shafe shekara guda ɗaya tana zawarcin su domin ta ga ta dawo da su cikin ƙungiyar tasu, amma kuma abin ya ci tara, wanda daga bisani suka koma can gefe, su ma dai suka je suka kafa tasu ƙungiyar, wanda hakan kwata-kwata bai yi wa ECOWAS ɗin daɗi ba. Shine dai a yanzu ƙungiyar ECOWAS ɗin ta bayyana kan cewa za ta maye gurbin nasu, domin dai a taƙaice tun lokacin da suka fice da kuma suka ɗiba shekara ɗaya na ficewarsu a hukumance, tun a wannan lokacin har kawo yanzu ba a maye gurbin nasu da wasu ƙasashe a cikin ƙungiyar ta ECOWAS ba. Ma'ana a taƙaice dai kowane taro idan za a yi, kujerunsu na Nijar da Mali da Burkina Faso yana nan, amma babu wani wakilinsu ko guda ɗaya, wanda ƙungiyar ECOWAS tana sa ran ko ƙasashen guda uku za su iya dawowa cikin ƙungiyar nata, amma kuma abin ya ci tara, wanda hakan ne dai ya sa ƙungiyar ta bayyana kan cewa za ta maye gurbinsu da wasu ƙasashen. Shugaban majalisar ta ECOWAS Umar Aliyu Touray, yayin jawabi bayan tashi daga taron da ya gudana a babban birnin Najeriya wato Abuja, ya ce tafiyar jami'an ƙungiyar da ke matsayin wakilcin ƙasashe guda uku ya da su gagarumin gibi, wanda wajibi ne su yi gaggawar cike gibin su don tafiyar da ayyuka yadda aka saba. Tun bayan juyin mulkin ƙasashen uku ne ake ganin takun sakar su da ECOWAS, wadda ta lafta musu takunkumai tare da matsin lamba gare su don ganin ƙasashen su koma turbar dimokuraɗiyya, cike da barazana da ƙarfin soji. Amma kuma duk da haka ƙasashen guda uku sun nuna a lambaran sam ba za su iya ba, duk da an kakkaɓa musu takunkumai kusan akalla na watanni 8. Amma duk da haka 'yan ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso sai da suka nuna juriya da jajircewa, wanda ECOWAS da kanta ta janye wa'innan takunkumai, sannan kuma suka sanar da wa'adin ficewarsu a hukumance ma sun fice. Bayan cikar wa'adin kammala ficewar wannan ƙasashe guda uku, kai tsaye ilahirin wakilcinsu da sauran manyan jami'ai ko kuma wakilai da ke aiki a mabambantan ɓangarorin wannan ƙungiya ta ECOWAS za su dakata da aiki don maye gurbinsu da al'ummomin da suka fito daga ƙasashen mambobin ƙungiyar, kamar yadda ECOWAS ta bayyana. Amma kuma yanzu dai ECOWAS tana miƙa ƙoƙon zawarcinta ne ga waɗannan ƙasashe guda uku domin ganin dai sun dawo cikin ƙungiyar tasu a ci gaba da gudanar da mu'amala na yau da kullum kamar yadda aka saba. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda sojoji suka samu gagarumin nasara a ƙaramar hukumar Wurno da ke jihar Sokoto a arewacin ƙasar. Dakarun sojojin Najeriya na Operation Fansan Yamma sun hallaka 'yan bindiga da dama a jihar Sokoto. Dakarun sojojin sun hallaka 'yan bindigan ne yayin wani ƙazamin artabu da ya gudana a ƙauyen Sabon Garin Kwargaba cikin ƙaramar hukumar Wurno da ke jihar Sokoto a arewacin ƙasar ta Najeriya. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Zagazola Makama ne ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter wato X. Majiyoyi sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a daren ranar Talata 7 ga watan Oktoban shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 11:30 na dare. 'Yan bindigan masu yawa ɗauke da muggan makamai sun kai farmaki a ƙauyen, inda suka riƙa harbi kan mai uwa da wabi domin tsoratar da mazauna wannan yankin. Sai dai kuma dakarun sojoji na rundunar Operation Fansan Yamma sun yi saurin zuwa wurin bayan da suka samu kiran gaggawa. Sojojin sun yi arangama da 'yan bindiga a wani artabu mai tsanani wanda ya ɗauki mintuna da dama. An kashe 'yan bindiga da dama yayin arangamar, yayin da wasu suka gudu ɗauke da raunukan harbin bindiga. Abin takaici dai, soja ɗaya da wata mace daga cikin mutanen ƙauyen sun rasa rayukansu a wannan harin. Majiyar ta ƙara da cewa an garzaya da wani soja da ya ji rauni a yayin harin zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, inda ake duba lafiyar tasa. An kuma tabbatar da cewa an tura ƙarin jami'an tsaro zuwa yankin domin hana ƙarin hare-hare da kuma dawo da zaman lafiya. Sojojin sun fara aikin zaƙulo 'yan bindigar da suka tsere cikin daji domin tabbatar da cikakken tsaro a wannan yankin.
A yanzu dai sojoji dai na ci gaba ne da iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin an samu kwanciyar hankali a arewacin ƙasar ta Najeriya. Domin halin da ake ciki dai a yankin jihar Zamfara, yankin arewa maso yamma na ci gaba da shan fama da hararen 'yan bindiga babu ƙaƙƙautawa. Domin kuwa yammacin ranar Talata 7 ga watan Oktoba, 'yan bindiga suna ci gaba ne da gudanar da aiwatar da munanan aika-aikansu da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, wanda hakan ya sa sojojin suke iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan yankin. Sakamakon irin haka ne ya sa sojojin ke iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun samu nasarori da dama a sassan ƙasar ta Najeriya. Domin sassan ƙasar ta Najeriya irin su Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da Kaduna sun jima suna fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Duk da dai a wasu yankuna a halin da ake ciki ana ci gaba ne da gudanar da sulhu da 'yan tada ƙayan bayan, amma kuma wasu yankunan ko an yi sulhun ma dai daga ƙarshe 'yan bindigan sai ga sun suna kashe mutane. Amma sai dai ɗan sulhun da aka gudanar a yankin jihar Katsina cikin 'yan kwanakin nan, tabbas hakan ya haifar da ɗa mai ido, domin al'ummar yankin sun bayyana jin daɗin su da kuma yadda sulhun ya fara zama masu alkhairi. Domin bayan an yi sulhun ko kwana 5 ba yi ba, 'yan bindigan wannan yankin suka fara sako duk wasu mutane da suka san cewa sun yi garkuwa da su, duk suka fara sako su. Wanda hakan ke ƙara nuna kan cewa eh tabbas sulhun da aka yi fa ya fara haifar da ɗa mai ido, bai bar baya da ƙura ba. Sannan kuma 'yan gari sun fara nuna godiyansu da kuma jin daɗinsu, musamman ma ga wani kasuwar goma ɗan bindiga wanda ya tuba, wanda shine dai wanda ake ce masa Isiya, wanda shine dai yake karɓo duk wasu mutane da aka yi garkuwa da su a wannan yanki na wannan ƙaramar hukuma, wanda shine dai yake dawo da su gurin iyalansu, domin ya ƙara nuna al'umma cewa fa tabbas da gaske an riga da an yi sulhu, kowa zaman lafiya yake buƙata. Al'umma da dama ne suke ci gaba da ƙara roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya sa wannan sulhu da ake gudanarwa a yankin jihar Katsina ya zama alkhairi kuma ya zama abin kwatance ga sauran.